Ku dubi ta ina za ku karɓo hadisanku. To kun ga a nan kuma dole ne mutane su fahimta waɗannan hadisan na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wallahi wallahi ba dan Allah maɗaukakin sarki ya tada magabata sun yi kanikancin hadisan nan sun tace wa al'ummar musulmi ba, da yanzu al'ummar musulmi tana nan cikin masifa. Alhamdulillah, a hakan ma wasu suna nan sun dage he sun tarwatsa wannan hadisan. Yanzu ga 'yan ƙur'aniyunan nan, wal qur'anu minhum bari'un, suna nan over the internet kan social media suna ta ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna cewa su ba su yarda ba. Akwai wani masussuka in bai tuba Allah ka sussuka shi a cikin wutar jahannama. Wannan masussukan wallahi wallahi in yi wasa bai tuba ba ya mutu akan wannan mummunar aƙidar, na rantsi da Allah, Allah sai ya sussuka shi a wutar jahannama. Yana nan ya dage duk wani hadisi ya ɗauki Bukhari, littafin Bukhari, ya ce littafin banza na littafin ƙarya, ya wulaƙanta Sahihul Bukhari, ya gaya mar baƙaƙen maganganu nan a intanet. Matasan mu kuna kallon sa. To wallahi ku yi hankali da wannan mutum. In kana neman cikakken ɗan iskan malami a Najeriya, in ka samu wannan, na rantsi da Allah ka gama. Yana nan ya dage ka'in da na'in cewa duk hadisan Annabi ƙarya ne. To Abdul Jabbar ma yayi ya gama kuma ya tafi kurkuku. Wa alam nuhlikil awwalina thumma nutbi'uhum al-akhirina, sai Allah ya ce kadhalika naf'alu bil mujrimina. Duk wani ɗan iska ku rabu da shi, Allah zai ɗauki mataki a kansa. Ba yadda Abdul Jabbar bai yi ba akan ya musa hadisan Annabi, ya wulaƙanta Annabi, ya wulaƙanta Bukhari, ya wulaƙanta Anas dan Malik, ya ci mutuncin Abubakar, ya ci mutuncin Umar, duka. Amma da Allah ya tahi rana ɗaya da ya waiwaye Abdul Jabbar, yau babu labarin Abdul Jabbar a Najeriya. Haka ne ko ba haka ba? To shi kai ma musussuka ka jira. Yawwa, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamuna wa umli lahum inna kaidi matin. Allah ya ce ina maka istidraji ne, talala mai kamar sake. Yana nan ya sage ka'in da na'in. To kuma malaman sunna suna nan kuma suna shirya yadda za a zauna da shi. Yadda aka kure Abdul Jabbar ya shanya kofin ruwa tara, kofi tara, na rantsi da Allah ya shanye, kuma a hakan ma bai koshi ba. Eh, ba wani azumi baba, baba, ba azumin da ya kawai ya ci wahala ne wallahi. Amin amin. Wallahi yadda Abdul Jabbar ya shanya kofin ruwa tara, to kai kan ina ga sai ka shanye 109 wallahi Allah. To saboda haka shi ma malamai suna nan suna jiransa, suna nan suna shiryawa. Wallahi za a kira zama da shi. In yaki kuma to za mu maka shi a kotu cewa yana zagin hadisanmu, yana zagin annabinmu, yana zagin musuluncinmu, ba mu yadda ba. Yawwa, in ya kuma kuskure ya zo, to za a yi masa ta Abdul Jabbari shi ma insha Allahu. To matasa ku yi hankali, domin abin da zai baka mamaki yanzu wallahi yana jan hankalin wasu matasa masu bibiyarsa. Sai ga yaro ya ɗauko karatunsa ya yi posting ya ce kaji inda gaskiya take. Ina gaskiya take? A gurin wannan ɗan iskan gaskiya take? Lalle baka san inda gaskiya take ba. To suna nan suna ta yaɗawa, ‘yan Shi'a suna yi, ‘yan Ƙur'aniyuna suna yi. Akwai wani littafi yana nan, in Allah da ma gama wani littattafai daga cikin littattafan nan zan saka shi. Shubuhohin ‘yan Ƙur'aniyuna ne gaba ɗaya aka warware su a cikin littafin, da ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah. To ku yi hankali da wannan mutumin. To sannan akwai ɗan Gungu, dama shine ogansu a Najeriya. Shi fa ɗan Gungu fa wallahi ya san abin da yake kai ƙarya yake kai, domin ga dattawan mu nan sun san shi.
Abokina ne.
So kaji baba kan ma abokinsa ne, amma a da ko baba?
An ba ni lambar sa ma kawai sai ni na ke masa can zuciya kawai sai ni
Kaji ko? Kaji shi ya san shi, abokinsa ne ma.
Kuma da iya cikin wanda ya dage cewa lalle iya bakin ciki a nan Gombe, dan abin dan Taraba ne.
Kaji ko?
Makarantar ta kasu ne.
Ta.
Iya bakin ciki duk ƴaƴan Gombe ba wanda ɗaya daga cikin ATC.
Kaji ko?
Duk ba ina wace lokacin nan.
To lokacin akwai Malam Albani Zaria, na taɓa jin wata maganarsa, ya ce da idan aka je wa'azin ƙasa, kowa idan yana wa'azi bacci ake yi. Amma daga an ce ɗan Gungu zai hau, ya ce akwai wani abokinsu yana saman tirela, kawai sai aka ji pap ya faɗo ƙasa. Ka ce waya dai dama baka bacci? Wallahi ido na biyu kawai ina jira na ji an kira ɗan Gungu ne. Wallahi tsabar wa'azi malam da karantarwa, idan aka ce wa'azi ne zai hau kan mimbari, to duk kowa zai tashi. Mai bacci ya farka, mai gyangyaɗi ya daina, wanda yake hingida zai koma ya zauna, na zaune zai miƙe tsaye saboda za a sha wa'azi. Lokacin kuma yana matashinsa.
To kawai matsala ya samu da ƙungiyar Izala, ya ce to tun da ma abin haka ne, ƙarya ne ma Izalar. Tun da ma haka ne, hadisan ma da kuke gadara da su ƙarya ne. Kaga ɓata man rai kawai aka yi ƙaryata hadisan Annabi. Ka gani? Shi yasa mu ta addu'a yadda muka fara, Allah ya sa mu kare a haka. Kada Allah ya jarrabe mu da kauta, don wallahi abin ba a hannunmu yake ba. In Allah ya so ya jarrabu bawa, wallahi sai ka ga mutum ya kauce ya koma wani layi daban. Ba kwa gani yanzu wasu an tahi da su abokanmu ne sun shiga harkar Boko Haram? Wasu an kashe su, wasu an nemi su inda suka an nemi su an rasa. Akwai waɗanda na san su abokaina ne. Wallahi malam, wasu ma har ranar da aka kama su mu ba san cewa sun shiga cikin aƙidar ba. Suna tare da mu a suna cikin aƙidar mu ban ma sani ba. To ka gode wa Allah idan Allah ya shirya ka, ya ɗora ka kan layi, to kuma ka rungume shi. Yasa yake faɗa cewa ku san ta ina za ku dinga karɓar hadisan manzon Allah. Wannan yana daga cikin wasiyar da malamin nan ya rubuta a cikin wannan littafi. Matasa, ku san suwa za ku dinga jin karatu a gurinsu. In ba haka ba, kana karatu a social media, to lalle ku za su halaka ka, su ma sussuka za su sussuka ka a wuta. Allah ya sauwaƙe. To shine yake cewa a yambagi an yakuna aha almuqwa wa anna shabal muqbila ala talabil ilmi, matashin da ya tunkari neman ilimi, wa tahsilil hadisi, da kuma neman hadisi, an gane ko, an yakuna tahsiluhu ala aidi ahli ilmi rasikhina, ya zamanto ilimin da yake nema yana neman sa a gurin ma'abota ilimi masu zurfin karatu, masu wanda kafafunsu suka kafu a cikin ilimi. Ina fata an fahimci magana. Yawwa, ya tabbatar cewa a gurin waɗannan yake neman karatu, kamar yadda Allah ya ce huwal ladhi anzala alaykal kitaba, sai ce minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi, sai ce wa ukharu mutashabihat, fa ammal ladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha alfitnati wa ibtigha ta'wilihi. Sai Allah ya ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi, to su ne a nan yaquluna amanna bihi kullum min indi rabbina wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Ina fata an fahimta. Allah ya ce huwa allazi anzala alaykal kitab, Allah ne ya sauke maka littafi. Minhu ayatun muhkamatun, akwai ayoyin da suke muhkamai ne. In aka ce al-ayatul muhkamat, ana nufin ayoyin da ma'anarsu ta fito ƙarara, an san meye ma'anarsu, an san meye fassararsu, ba a da kokwanto ko tunani akan meye ma'anarsu. Allah ya ce to hunna Ummul kitabi, waɗannan ayoyin da kowa ya gane ma'anarsu, malamai suka yi jawabi, to su ne fa asalin abin da ake buƙata ka ba a cikin littafin. Sai Allah ya ce wa ukharu, akwai wasu ayoyi kuma mutashabihat, suna da ɗan rikita rikita a ciki, Allah bai fito da matsalar ƙarara ba. Yanzu misali alif lam mim, wa ya san ma'anarta? Ba wanda ya san ma'anarta, ko ba haka ba ne? To tana daga cikin mutashabihai. To ba ita aka ce ka biwa ba, dan ba ita ne ake so ka aiki da ita ba. Ba ruwanka da ita. Yadda Allah ya ce alif lam mim, kai ma an ka zo ka ce alulan jayimi ara, kawai ka yi gaba. Ina fata an fahimci magana. To sai Allah ya ce wa ukharu mutashabihat, akwai ayoyin da mutashabihai ne, suna da rikici wajen gano meye ma'anarsu, Allah bai bayyana ba karara. To Allah sai ya ce fa ammal ladina fi qulubihim zaygun, amma kaga wanda suke da karkata a zukatansu, wanda ba addinin suka sa a gaba ba, fa yattabi'una ma tashabaha minhu, sai kaga kullun ƙoƙarin soye meye ma'anar alif lam mim. An ce Allah yana gani, meye ma'anar Allah yana gani? An ce Allah yana da hannu, meye ma'anar Allah yana da hannu? Duk abin da Allah bai bayyana hakikanin meye ma'anarsa ba, to sai kaga su kuma sai suke nema sai sun gano wai. Fa yattabi'una ma tashabaha minhu, kamar ka tambayi Allah me yasa suke haka, sai Allah ya ce ibtiga alfitnati, ba wani abu suke so ba, fitina suke so su tare a cikin al'ummar musulmi. Amma in ba haka ba, yadda Allah ya ambata kai ma ka ambata ka wuce gurin mana, ba shikenan ba? To amma me yasa suke haka? Allah ya ce ibtiga alfitna, neman fitina ne kawai. Wabtiga a ta'awilihi, kuma wai sai sun neman fassarar wannan abun. Allah kuma ya ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Duk duniya ba wanda ya san ma'anar wannan abun in ba Allah ba. Yanzu na rantse da Allah, har ka mutu ba za ka san meye ma'anar alif lam mim ba. Duk wani bayani da wani malami zai yi kawai zalika mablaghuhum ne min al-ilmi, iya abin da ya sani kawai zai faɗa, amma haƙiƙanin ma'anar wa ya santa? Shikenan sai Allah. Ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Sai Allah ya ce to warasikhuna fil ilmi, shine ma'anar muhallin shahidin da malam ya kawo. Yace amma kaga masu zurfi cikin ilimi, wanda kafar su ta kafu Suka gane me Allah ke nufi, suka gane annabi me yake nufi, yaquluna amanna bihi. In sun zo irin kan wannan abin da bai ma'anarsa bata fito karara ba, sai kawai su ce mu ma mun yi imani, yadda Allah nan ya faɗa mun yi imani. Shikenan sai a zauna lafiya. Kullum min indi rabbina, da wanda muka gane da wanda Allah bai bayyana ba, kowanne daga gurin wa yake jama'a? Daga gurin Allah yake. Wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Allah ya ce amma wannan magana ba da muke faɗa muku ba mai tsiyawa ya nazari akan ta sai mai hankali. Yasa an kaga irin su dan gungu mahaukata ne, mahaukata ne. Dan Allah ya ce wannan abin da nake faɗa cewa masu bibiyar irin waɗancan masu ilimi na gaskiya su suke fahimtar abin da muka faɗa ɗin, ya ce babu mai hankalta da wannan maganar illa ulul albabi, sai masu hankali. Da haka duk wanda kaga yana kare ƙarya, yana kare biɗa, yana kare shirka, yana kare duk wani abu wanda Allah bai faɗa ba, annabi bai faɗa ba, Allah ya ce mahaukaci ne. Wanda kaga ya fahimta ya gane cewa nan Allah yake so mu yi, nan kan Allah bai zo wajabta mana sai mun yi ba, Allah ya ce wannan shine cikakken mai hankali. Allah ka sa mu cikin masu hankali. To shine yake cewa ku nemi masu ilimi na haƙiƙa, al-athbati, wanda suke.